Rigima ta kaure tsakanin malamai biyu, tsakanin Sheikh Salihu Alƙali Zaria da kuma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. A satin da ya gabata ne Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya fito ya wani wa'azi akan sallah, inda ya faɗi wasu kalamai waɗanda ake ganin halaccinsu kuma da haramcinsu akan ita sallah. Bayan ya kammala wa'azin nashi, sai Sheikh Salihu Alƙali ya fito ya ayyana cewa waɗannan kalamai da ya faɗi to akwai gyararraki a cikinsu, inda ya ce yana mai jan hankalinsa akan gyara kalamansa da ya fito ya faɗi, inda ya ƙara da cewa kalaman da shi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya faɗa to akwai 'yan gyararraki a cikinsu, inda ya ce ya gyara kalamansa, ba haka manzon Allah ya ce a yi koyarwa ba akan addinin Musulunci. Bayan ya kammala wannan nasihar da ya ma Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi, sai Abdulaziz Dutsen Tanshi ya mayar masa da martani. To, kamar dai kullum, gada ku manta, Awa 24 Kannywood TV ita ke kawo muku waɗannan labaran. To, kun dai san Bahaushe na cewa waƙa ga bakin mai ita ta fi zaƙi. To, ga dai jawaban su biyun, duk abin da ya faru za ku kalla a faifan bidiyo za mu nuna muku. Kada ku manta ku yi mana subscribing, ku yi mana share tashar mu mai farin jini, Awa 24 Kannywood TV. Mun gode.
Ina ƙara kira ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Har yanzu akwai 'yan uwantaka ta musulunci tsakanin mu da kai. Ina haɗa ka da Allah, ina haɗa ka da girman Allah, ka ji tsoron Allah. Ka dubi da'awarka daga farkonta har ƙarshe, haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koyar, haka ne sunnar manzon Allah. Har a tashi alƙiyama ba wani kangararre da za a ƙara yi irin Fir'auna. Annabin Allah, Allah ya aika, ya ce su je wurin Fir'auna, izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Fir'auna fa, Dr. Idris, Fir'auna fa, Fir'auna fa. Ni ko na san duk rashin adalcin mai adalci bai iya jingina wani daga cikin ahlus sunna, 'yan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, da ta'addancin Fir'auna. To in Allah zai aiki annabin Allah wurin Fir'auna ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, kai ya da'awarka za ta kasance haka? Dr. Idris, Alƙur'ani ne fa Allah subhanahu wata'ala ya ce udu ila sabila rabbik bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu. Haba doctor, haba doctor, haba doctor. To muna roƙon Allah ya shiryar da shi hanya madaidaiciya. Allah ya ɗora shi akan tafarki madaidaici. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Ba ku ce amin ba, jama'a? Allah ya ganar da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi.
Jiya an nuna wani daga cikin su gwarazan su da aka gayyato. Ni ina jin na gan shi 'yan wasu lokuta a irin kafafen watsa labarai ɗin nan. Sai na gan shi da ɗan rawani. To ana ce masa alƙali. To ni na ɗauka rawanin na alƙalanci ne. Ka san al'ada a ƙasar nan, in kana alƙali kakan sa ɗan wannan rawanin. Wallahi tallahi ban san cewa wannan rawanin na Izalan Jos bane hejiya. Sai na ga yana cikin malamai. Sai na ga yana cikin malamai. Na ce lalle Allah ya kaskantar da Izalan Jos. A Allah ya kaskantar da ita, ta faɗi. Wannan shine malamin ku? Ka san wancan ganin da na masa? Ni dai wallahi Allah shine shaida, ban taba sauraron sa na minti 5 ba. Kun sa abin da ya sa mutum sauraron sa ba? Haka kawai a zuciya na, wallahi zuciya na bata ɗauka cewan mutumin kirki ne ko malami ba ma. Wallahi zuciya na bata bani ba. Wallahi zuciya na ma bata raya mun cewa mutumin kirki ne ba, balle zo malami. Kun san dalili? Farkon ganin sa sai na ga yana kwara shugaban kasa Tinubu, har yana sa Yarbanci.
Bayan shi Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi ya fito ya mai da martani, to shi ma ga nashi martani, inda Alƙali Zaria ya mayar masa da nashi martani. To kada dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV ke watsa muku waɗannan labarai. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share tashar mai farin jini, Awa 24 Kannywood TV. Mun gode.
Rawani Annabi ya ɗaura, mun ɗaura, za mu ci gaba da ɗaurawa daga nan har ranar tashar alƙiyama.
Sallah, wanda zai yi kabulu ya je abinsa, wanda zai yi sadali ya je abinsa. Ba ka da hurumin da zaka ce bayi da sallah ko ya zo da biɗa. Sallama ɗaya, wanda ya ga dama ya ɗaya, wanda ya ga dama ya biyu, wanda ya ga dama ya uku, duk ya inganta, je kai kayanka. Saboda haka ni ban ga wani abin tashin hankali da jayayya ba. Abu na ƙarshe, ina ƙara kira Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Mu masu tarbiyya ne, mu masu tarbiyya ne, kuma mu masu da'a ne. Amma baccin waɗannan abubuwa da aka ɗora mu a kai, kai dai kaga yadda Allah halice ni, kai kaga yadda Allah halice ni. Ba kowa ne zan daƙuma mu rabu lafiya ni da shi, wallahi. To amma da yake muna da tarbiyya, muna da da'a, bayan da muka iya. To yan uwa, saboda lokaci ba zan iya sauka ba sai na mika saƙon nasiha ta ga Malam Idris Dutsen Tanshi. Malam Idris Dutsen Tanshi, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron
Ina fatan kun saurari jawaban nasu gaba ɗaya su biyu. To mu dai muna ƙara jan hankali akan malaman namu su fa sani shi Ƙur'ani guda ɗaya ne, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya aiko mana da shi ya rabar da addinin musulunci zuwa gida biyu, ya tsayar da addinin musulunci ne a zuwa gida ɗaya, kuma su ne magada annaba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara kira ga malamai su mayar da hankalinsu, ba cece ku ce da mai da martani tsakanin junansu ya kamata ba, kamata ya su fuskanci abin da ya dame mu da matsalolin da sun ka dame mu a cikin arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. To Allah ka sa malaman mu su fahimta kuma su gane cewa ba wai tsayawa sa'in sa tsakanin junansu ya kamata su dinga yi ba, su mayar da hankali kan addini ya fi sauƙi. To a ɗayan ɓangaren kuma, shahararren mawaƙin siyasa nan wanda aka fi sani da Dauda Kahutu Rarara ya ɗau ɗayan iyalan marigayi Aminu S. Bono, ya ɗau nauyin karatunsu zuwa inda za su kammala digiri ɗinsu. A ɗayan ɓangaren kuma, shahararren mai shirya fina-finan na wanda aka fi sani da Abdul Ahmad ya saya ma ɗayan marigayi Aminu S. Bono dan ƙaririn gida har na miliyan 4. Ga dai jawabin shi mai shirya fina-finan wanda aka fi sani da Abdul Ahmad. Kada dai ku manta, idan yau ne zuwan ku na farko, to ku daure ku cije ku yi mana subscribing, ku yi mana share a tashar mu mai farin jini, Awa 24 Kannywood TV. Mun gode.
Eh, abin da ya zaburar da ni, muna da tsare-tsare da Aminu S. Bono, wanda akwai abin da na ayyana a raina, na ce ya bari idan na dawo daga tafiya zan yi. To Allah bai yi za mu yi wannan abun ba. Shine maganan dai da na san mun yi da shi na ƙarshe. Kuma mutum ne da ni a career ta ya taimake ni. So menene za ka mai? Shine illa a ce ka riƙe mai bayansa, iyalansa, na da zamana ko da ba za mu iya abin da yake yi ba, in Allah ya yarda ba za su wulaƙanta ba saboda kyawawan halayensa.
Wannan shine dalilin da yasa ka musu kyautan wannan gida kenan?
Eh, dalilin da yasa nake gaya ma shi, na ƙara gaya ma, na ce kusan career ta da kamfanina da komai nawa, kusan Aminu S. Bono ya
To duka duka nan muka zo a ƙarshen waɗannan rahotanni, sai idan mai kowa mai komi ya kai mu a wani lokaci. Kada dai ku ƙara manta, Awa 24 Kannywood TV ita ke watsa muku waɗannan labarai. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share tashar mu mai farin jini, Awa 24 Kannywood TV. Mun gode, Allah ya bar zumunci.